Mutane su daina masa gaggawa, su shiga hankalinsu, kar su je su ba su da bakin da za su iya kuɓuta a gun Allah. Annabin da sallar ce fa ake yin ta, Allah ya ce Kudus za ka dinga kallo. Yana kallon Kudus ɗin, ina sallah nan ike kallo. Ran nan kurun sai ina kallon sama, ina tunanin to yanzu ya kamata in ban nan gurin in koma kallon masallacin Makka. Haba mala, sai ga halara tana ƙarinara ta kalluba waje hika fi samai. Na ga fa so kake ka tashi daga nan ɓangaren ba. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, zan canja maka alƙiblar da ba wannan ɗin ba, wacce ka yadda da ita, ita zan koma, zaka koma. Ka ji fa mala, ba qiblatan zan mai da kai alƙiblar da ni ne yadda da ita, a'a, falan walliyannaka qiblatan tardaha, wacce ka yadda ita zan mai da kai. Walli waje haka shi ɗarar masjidil haram. Ya zo kuma daga nan sadda yake kallon can ɗin aka juya, to za a yi wani gunaguni a tsakankanin mutane. Rabbul izzati tun kan ayi fa yake ce masa sai ya ƙulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Nan gaba kaɗan ya Rasulallah za a yi wasu ‘yan gunaguni, za a dinga cewa ɗan addininka na gaskiya ne, me yasa kana kallon Qudus ka koma kana kallon Masjidil Haram, kana kallon yamma kuma ka dawo kana kallon gabas? Allah ya ce ka gaya musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce da gabas ɗin da yamma din na yadda, din ni ne ai. Allah akbar. Shugaba kenan fa mala. Me yasa mutanen yanzu ba su gane shi ba ne wai? Eh, me yasa ake yin gaggawa a gabansa? Me yasa ake so a yi mai karan tsaye? To mutum ya shirya, kakka ɗauka wai za ka yi wani abu a janibin manzan Allah, ba za a iya gano ka ba ta kowace nahiya wallahi. Ka yi duk abin da ranka yake so, amma dai shi ne mazharu sirri zati, shi ne mabayyana. Za mu karanta yanzu abin da su masanan za su faɗa yanzu. Eh, yana cewa awwalu qabilin tajalli zatil haqqi zahazaha rafrafa. In baka san wannan li'irabin ba, ina kai ina magana akan annabi?